بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك، والله يقدر الليل والنهار. علم أن لن تحصوه فتاب عليكم، فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله، فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبت عدونا وأزهقت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa musulmai, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau ne azumin Ramadan 17, hijiran manzon Allah shekara 1447. Ina addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ibada da muke yi.
آمين.
Allah ya sa mu dace kuma ya sanya mu cikin yantattu.
آمين.
Ba mu gushe ba muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sare mana ya ba da lokaci da ake ta neman tallafi wa marayu. Ina addu'a waɗanda suke ba da taimako ba ji ba gani wurin ganin an daɗaɗa wa marayu. Allah muke roƙo a lokacin da za ka mai da 'ya'yansu marayu ka kawo masu kulawa da su.
آمين.
Ka kula da su, ka kyautata musu, ka ɗaukakar da su.
آمين.
Ya Allah, ka karɓa musu, ka sanya musu albarka. Har yanzu ƙofa a buɗe yake don tallafa wa marayu. Wayanda suka sanya taimakonsu a jiya ga su kamar haka: Shu'aibu Shehu ya sa naira 1,000, Muhammad Tanko Mijin Yawa 5,000, Yahaya Ismail Shembire 2,000, Yusuf Nadabo Suleiman 500, Sabo Nasiru 1,000, Muhammad Mustapha 500, Hawa Alhaji 2,000, Muhammad Sani 1,000, Aisha Nuhu 1,000, Aisha Nuhu 1,000 yanzu, Nazira Mu'azu 500, Ibrahim Alhaji 1,000, Aisha Nuhu 200, Noni 500, Noni 1,000, Abdulkadir Adamu 1,000, Muhammad Abubakar 1,000, Amina Sale 1,000, Hamza Abubakar 1,000, Mika'ilu Isa 200, Usman Musa 2,000, Sunside Global, Sanusi Global Ventures 500, Abdulrahman Musa 1,000, Idris Yawo Abubakar 1,000, Nonin 500, Halima Umar Maidugu 2,000, Muktar Basiru B 500, Hafizu Abubakar Abdullahi 1,000, Babadiya Aisha Ahmad 2,000, Hassan Sagir 1,000, Halima Bello 2,000, Saliu Ayuba Muhammad 500, Musa Yakubu 400, Aliyu Yunusa Muktar 500, Aminu Abdulkadir 2,000, Abubakar Aliyu 500, Abdullahi Halliru 200, Nuhu Idris 500, Idris Aisha 2,000, Hajara Muhammad 5,000, Tasu Musa 500, Tanko Hajara Ismaila 5,000, Muhammad Bashir Muhammad 200, Adamu Safiya 2,000, Salamatu Isa 500, Ismail Muhammad Ibrahim 400, Aliyu Garba 5,000, Murjanatu Hamisu 1,000, Firdaus Muhammad 500, Sabi'u Ya'u Yakubu 1,000, Yilshini Jami'a 4,000.
Allahu akbar.
Amina Dahiru 20,000, Noni 1,500, Abubakar Awal Muhammad 200, Abdullahi Ahmad 500, Haruna Deba Abdullahi 10,000, Ibrahim Umar 3,000, Abdulkadir Falmata Umar 3,000, Aminu Shukura Sa'id 2,000, Musa Alhaji Kyari 10,000, Abdulbaki Ahmad Rufai 1,000, Noni 900, Ayyubu Fanna 2,000, Sanusi Abubakar 1,000, Abubakar Naziru 500, Ibrahim Muhammad 200, Ahmad Aisha Tanko 1,000, Shu'aibu Alhassan 1,000, Jamila Sani Aliyu 1,000, Masallacin Gabi Ajiya 33,190, Kabiru Garba FCE 2,000, Muhammad Jauro 10,000, Sa'adatu Bala 5,000, Umar Abdulrazak Lama 2,000, Sa'idu Idris 500, Isa Musa 2,000. Mutumin ko?
Shine.
Suleiman General 500, Sale Bukar 2,000, Nasiru Abdullahi Muhammad 5,000, Ibrahim Abdulwahab 500, Saba Post Services 1,000, Buni Usman Mustapha 500, Milki Usman 1,000, Rahinatu Dalhatu Sani 200, Nonin 1,000, Bello Fatima 1,000, Isawa Umar M 1,500, Abdul Mustapha Umar 1,000. Total abin da aka samu 592,290.
Allahu akbar.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Ga kuma account number a yanzu, JIBWIS Orphans Care Committee, Zenith Bank, 101 286 4800. Account 10128644800. Ana sanar da jama'a ranar Asabar 18 ga watan Ramadan da kuma Lahadi 19 ga watan Ramadan, in Allah ya kai mu, za a raba wa marayu da aka tantance kayan sallah da kuma kayayyakin abinci kamar haka. Marayu da aka tantance a Jimeta za su haɗu a makarantar Hayatu Iyawa da ƙarfe 10 na safe. Marayu da aka tantance a Yola za su haɗu a masallacin Ambasada da ƙarfe 10 na safe. Allah ya kai mu.
Amin.
Allah ya saka kowa da alkhairi.
Amin.
Allah ma ina muka za mu tashi?
إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار. علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله. فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
To, bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah ta kai wannan sura ta mutum ta ce. Allah subhanahu wa ta'ala zakara Allah ta'ala fi awwal hadhihi sura. A farkon wannan sura sai Allah madaukakin Allah ya umarci manzonsa, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, bi qiyami nisfil layl, da ya tashi rabin dare ya sallah, aw thuluthihi, ko kuma sulusin dare, one third, ɗaya bisa uku, aw sulusin. Wannan ya faru ne don ya zamanto abin koyi ga al'ummarsa fil ahkam, wurin ainihin wato sanin hukunce-hukunce na sallah, domin ba shi kadai ba, da sauran waɗansu yanki na mu'minai masu imani. Saboda sallah wani abu ne da Allah madaukakin sarki ya yi umarni. Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci manzon Allah, ba shi kadai ba, annabawan da suka gabace shi masu yin sallah. Saboda haka duk wanda kaga ya tsaya yana yin sallah, yana bin umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta manzanni da Allah ya turo kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su ma sun yi sallah. Sallan kuma da sujjada da ruku'i irin yadda muke. Shi yasa ya gani a cikin littattafai da dama na waɗanda suka gabaci wannan al'umma na Yahudu da Nasara akwai sallah. Yaya ake sallan? Waɗansu sun juya shi. Wata rana mun je wani ƙasa Vicenza a ƙasar Italy, da ni da Malam Kabir Gombe. Bayan mun fito sallan asuba sai kama a airport. Sai aka ce mana, to, kafin ku hau jirgi, in kuna buƙatar sallah akwai wurin sallah. Sai muka ce ya kamata mu je mu sallah. Sai muka je za a nuna mana masallaci. Sai aka ce ga masallaci, wurin ibada. Da muka shiga, kafin mu shiga wurin sallah, a bakin wurin sallah ya ɗaga kafa ɗaya, ya kunna kendil, ya sa wuta a kansa, ya ɗauka yana taurin kirgin lissafi. Na ce, Malam Kabiru, ya ce, shugaba. Na ce, me za ku gani? Ya ce, to, wannan sallan Yahudawa kenan. Muka shiga can gefe, sai muka ga kuma an sa cross, ga hoton alamar Kirista inda suke bauta. Muka yi gefe kuma sai muka ga an sa hoton Kaba, ga inda kuma musulmi suke sallah. A wuri guda ɗaya an haɗa da Bayahude Da Kirista da Musulmi an ce durin ibada. Na ce to yau wani ba mace rana ne. Saboda haka wurin ibada ne na kowa da kowa. Shi bai huru yana waje yana ta ƙirƙirga abubuwansa shi kadai, ya kunna wuta, ya riƙe wani abu, wutan kuma an sa a saman kansa, ya yi wani abu, an san kunna kindir guda biyu. Na ce ni da kuma magana irin wannan ba. Ba na tsari kuma ga waɗansu kiristoci kuma sun shiga, su ma suna nan suna irin abin da su can kuma sai aka koma gefe, sai aka sa alƙibla, aka ce ga yadda za ku sallah. Na ce to sallar nan yau ya za mu yi? In mun fita duk inda za mu je babu inda za mu samu yin sallah sai dai wurin. Na ce mishi mu je cikin jirgin sama mu zauna a cikin jirgi, in jirgi ya tashi mu sallar mu a ciki. Wannan ba mace ba za a yi da kuwa haɗin gangan. Ya ce a mu dai tsaya mu muka yi ta yan muhawara mu, ƙarshe ne muka ɗauki matakin da za mu yi, ba sai na faɗa ba. Saboda haka sai kenan kaga ya nuna sallah hatta waɗansu addinai ma sun yadda akwai sallah, amma yaya za a yi sallah shi da kowanne ya zo kawai da irin yadda yake gani zai yi. Amma haƙiƙanin annabawansu ai sallah suke da ruku'i da sujada. Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya zo ganawa da Allah, sai Allah ya ce innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni.
إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
Allah ya ce yadda al'amarin yake, ba abin bauta da gaskiya sai ni, saboda haka bauta mini ni kadai kuma ka tsaye da sallah don tsaye da ambatona, don tunawa da Allah. Kenan annabawan nan duk saƙonsu guda ɗaya ne dukkaninsu, shi ne tauhidi, ba abin bauta bisa cancanta sai Allah shi kadai. Sannan shi annabin da ya zo da saƙon sai ce to a yi mishi da'a, shi ko sai nuna muku yadda ake bautan Allah, ba a yi masa son zuciya. Annabi Ismail ko kafin shi Annabi Ibrahim sai da ya addu'a, rabbi ja'alni muqimas salati.
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي.
Sai ce ne
ربنا وتقبل دعاء.
Rabbi ja'alni muqimas salat, ya Allah ka sanya ni cikin masu tsaye da sallah. Kenan Annabi Ibrahim ya yi me? Ya yi sallah. Ba shi kadai ba, ya ce wa min zuriyati, da zuriyata. Saboda haka Annabi Ibrahim ya yi sallah. Dan sa Annabi Isma'il, Allah ya ce wa kana ya'muru ahlahu.
وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة.
Sai Allah ya ce
وكان عند ربه مرضيا.
Ya kasance ya ya'muru ahlahu bis salati wa zakka, yana umartar iyalinsa da yin sallah da ba da zakka. Saboda haka kenan Annabi Isma'il ya yi me? Ya yi sallah. Annabi Isa ma ya yi sallah. Da aka haife shi wurin magana ya ce wa ausani bis salati.
وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
Kuma ya ce wa barran bi walidati.
وبرا بوالدتي.
ولم
ولم يجعلني جبارا شقيا.
Kuma ya ce wassalamu alayya.
والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Waye ya wannan magana?
ذلك عيسى ابن مريم.
Isa ɗan Maryam shine ya ce wa ausani bis salati was zakati. An min wasiya in tsaye da sallah in ba da zakka. Ma dumtu hayya, matuƙar ina da rai to Allah ya umarce ni da yin sallah in ba da zakka. A sai Annabi Isa ya yi sallah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kafin shi ai Annabi Shu'aibu sai da mutanensa suka ce ya Shu'aibu a salawatuka ta
قالوا يا شعيب أصلواتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء.
Suka ce yanzu ya kai Shu'aibu, sallolinka da kake yi su ne suke umurtanka cewa mu ƙyale abin da muke bautawa na iyayen gidajenmu, na gumakanmu, mu ƙyale su mu komo ga Allah ka shi kadai. Shin sallolin da suke umurtanka da nan lalle kai mai haƙuri ne, mu ba za mu bar allolin mu ko mu ta sallah ba za mu yi ba. Ya nuna Annabi Shu'aibu
ya yi sallah.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce aqimis sala liduluki shams.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل.
Sai Allah ya ce
وقرآن الفجر.
Yaya?
إن قرآن الفجر كان مشهودا.
Aqimis salata liduluki shams ila ghasaqil layl. Lokacin da rana ya kushe daga tsakiya, ka tsaye da sallah. Sannan ina azhar da asar ila ghasaqil layl, har zuwa lokacin da dare zai shiga. Sannan ina?
Sallar magariba.
Sallar magariba da isha. Sai Allah ya ce wa qur'an al-fajr. Sannan kuma da karatun alfajr. To ba karatun alfajr ba ne ya kai dan kala karatu a qur'an al-fajr, ba karatun qur'ani ba. Sallah ne na asuba ne. Kaga an sai ka ce wa qur'an al-fajr, inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Zaka ce sallah karatun asuba ne? A ba haka ba. Saboda haka sai kenan kaga alqur'ani ya gwada mana. Ba wannan ba ma, Lukman, wani bawan Allah da ake gani ko dai annabi ko dai wani bawan Allah, ai ya gaya wa ɗansa ya sallah.
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك.
Yace ya bunayya aqimis salata, ya kai ɗana ɗan ƙaramin da ka tsaya da sallah. Kenan ka yi sallah. In ka yi sallah, ka yi abin da Allah madaukakin sarki yake so, ka nemi yardan Allah. Bawan Allah nan ana ce Lukman mai hikima, ya ce wa ɗansa ka nemi yardan Allah, ka tsaye da sallah, ka yi haƙuri da umarni mai kyau, kuma da hani akan mummuna. Kar ka damu da neman yardan mutane. In kana jira wai sai mutane sun yabe ka, to ba za ka bauta wa Allah ba. Wa in tuti aksara man fil ardi yudillu.
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله.
Idan kace za ka bi maganar mafi yawan mutane, za su babar da kai hanyar Allah. Yanzu wasu ko a nan ƙasar mu jira ake yi kawai. In kana son, in kai malami ne da kake so mutane su yi ta maka, in ba ka mai da hankali wasu kai ka su baro ka, shine ka samu waɗansu masu mutunci ka fito ka yi ta maganganu a kansu. In kai wannan, shikenan sai a ga kamar za ka samu mafi yawan mabiya. Waɗansu yan social media suna yin wasu abu ne a media kawai don bata waɗansu saboda samun goyon baya. Haka ne ko ba haka ba? In ka ce za ka bi sai abin da mutane suka yi su yaba maka, to ƙarshe ba za ka iya bautan Allah yadda ya kamata ka bauta wa Allah ba. Ka tsaya ka nemi yardan Allah ko da mutane ba sa so, domin wanda yake mallakan zukatan mutane shine wa? Allah. In ka bauta mishi, sai ya sa mutane ma su so ka don Allah.
Sosai.
Amma in ka saba wa Allah, ka nemi yardan mutane, sai Allah ya sa mutane masu kika, domin mallakan zukata a wurin sai yake. Shi yasa da kuma sai ya ce wa ɗansa, kada ka damu da yabon mutane. In ka bi yabon mutane, ba za su yi ba maka ba. Nemi yardan Allah. Ya ce bari baka misali. Suka samu abin hawa, an ce jaki, da shi da ɗansa. Sai ce ina son ka ji abin da mutane suke faɗi, za mu wuce wani mutane. Sun zo wucewa, sai ce wa ɗan nashi ya hau kan jakin. Sai ya hau ɗan kan jakin. Sai da kuma sai ya riƙe jakin ana wucewa, ɗan na tafiya ina kan jaki, shi kuma yana zuwa. Da aka zo daidai mutane, sai mutane suka ce ka dubi wani yaro mara imani, mara tausayi, ga tsohon ubansa nan na tafiya, shi ya riƙe mishi jaki, yaron ya hau kan jakin saboda rashin imani. Sai da aka wuce, sai uban ya ce me suka ce? Sai ce sun ce ba ka da imani ba, ya kamata a ce ni da nake kan ni kai da nake kan jakin nan, ni kuma riƙe maka. Sai ce to kai zo ka hau. Ya ce kai zo ka riƙe jakin, ni bari. Sai dattijon sai ya hau jakin, sai dan ya riƙe jakin, aka wuce wani wasu mutane. Sai suka ce ga wani tsoho mara imani, mara tausayi, ya kamata a ce wannan yaro shine akan jakin nan, tsohon nan ya riƙe ainihin wato ragamar jakin. Sai da suka wuce, sai uwan ya ce me suka faɗa? Ya ce ba sun ce wani ban da imani, ya kamata ce ne nake kan jakin. Ya ce to ai na farko sun ce ya kamata ni ne ban da imani, wa kai ne mara imani domin na riƙe maka, yanzu kuma ka na hau ka riƙe min, ka ji abin da suka faɗa. Sai ce to ɗana zo mu hau jakin ku.
Na'am.
Sai suka hau jakin.
Su biyu, yana gaban ɗansa na baya. Aka zo wurin wucewa, sai mutane suka ce, "Kai, dubi wannan mutane marasa imani, jakin nan dai a ce mutane duk sun hau shi sun wahala, kai, wayannan ba su da tausayi." Sai yake wa ɗansa, "Me suka faɗa?" Ya ce, "Ba sun ce duk gaba ɗaya ba mu da tausayi, ba mu da imani." Ya ce, "To kaga na farko sun ce ba ka da imani, na biyu sun ce ba da imani, na biyu sun ce duka ba mu da imani. Kenan idan ka yi maganar mafi yawan mutane gaba ɗaya, za ka wayi gari ka rasa ma ina za ka bauta wa Allah. Tsaya dai ka nemi yardan In ka nemi yardan Allah, manta da soke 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 burutsu na mutane.
Allah.
In ka bi Allah, dole mutane su dawo su bi ka saboda Allah." Saboda haka sai kenan kaga ya ce, "Ya bunayya aqim sala, ya kai dan dana, tsaye da sallah, wa'mur bil ma'ruf, kai umarni da
وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك.
Yace kai umarni da kyakkyawa, abin da ake so ka zama mai wa'azi. In ka ga mai kyau kai umarni, in ka ga mummuna ka hana, amma kuma wasbir ala ma asabaka, yi haƙuri kan abin da zai same ka kan da'awa. In za ka yi wa'azi, sai ka rufe ido ka, sai ka yi haƙuri. Wasu za su zage ka, wasu za su ci mutuncinka, wani ma za su nemi rayuwarka. In ka yi haƙuri akan abin da ya same ka nan, ƙarshen lamarin cin nasara ne, domin gidan aljanna shine makoman duk masu da'awa. Annabawan Allah sun zo sun yi wa'azi, amma in sun zo sun ce, "Wa ma as'alukum alaihi min ajr."
قل ما أسألكم عليه من أجر.
Ku sani ba ma neman wani lada a wurin ku. Ina muke neman lada?
إن أجري إلا على رب العالمين.
Lada na baya wurin kowa, yana wurin Allah. Saboda haka in kana neman lada, kana wa'azi, kana da'awa, nema a wurin Allah. Duk wani abu da ba ka samu a nan rayuwa, riban kafa ne Hausawa suka ce. Dan kankani ne cikin abin da Allah ya shirya maka ina alkiyama. Saboda haka sallah na da muhimmanci. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar.
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Idan mutum ya tsaya ya kiyaye sallah sosai, tunda umarni ne na cewa kuma to bayan an umarci annabawa da manzanni, to kuma an umarce ku ce wa aqimu salata wa atu zakata warka'u.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Wa aqimu salata wa atu zakata, ku tsaya da sallah kuma ku ba da zakka, ku yi rukuni tare da masu rukuni, ay sallu ma'al musallin, ku yi rukuni, ku yi sallah kenan tare da masu yin sallah, ku yi sallah cikin jama'a. Sallah tana hana alfasha da mummunan wato abubuwa munkari, duk abin da shari'a yake. In mutum na tsaye da sallah, za ka ga hatta abubuwa na sabawa Allah ya nisance shi. Duk mutumin da yake sallah yana zina, ya binciki sallarsa da kyau. Mutumin da sallah yake sallah yana shan ƙwaya, yana shan ganye, ya kuma dan ƙwaya, an rasa yadda za a yi da shi, ka binciki sallar da kyau. In dai yayi sallah don Allah, tsakanin da Allah, sai ta raba shi da wani. Za ka ga mai sallah akan lokaci. Ai shi yasa farko musulunci ma ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Kenan ba za ku yi sallah ba alhali kuna buge. In ka bugu, baka cikin hankalinka, baka san ma me za ka faɗa ba. Saboda haka wajibi ne a yi ta nasiha da wa'azi ga 'ya'yanmu wurin shaye-shayen ƙwayoyi, miyagun ƙwayoyi, shan benelin, shan ainihin wato alabuku, shan menene wasu ɗin kuma, eh? Ice, haka ice ko? Shi ma ya ƙwaya ne? Ya suna ɗayan kuma? Akwai me? Sabo? Waza. Waza. Kaji, akwai waza, akwai diyaza. Akwai me kuma? Akwai kalin. Bakalin. Akwai me kuma? Petolin. Totolin. Da totalin. Da sharalin. Duk shafi. Eh? Hada ice. Kankara. Akwai kuma mai ribas. Ko san mai ribas? Wani ya sha wani sai ya ribas ba baya yake. Saboda ya bugu dama dole ya baya. Wani ya sha ya bugu zai samu akuyoyi suna zaune. Ya ce, "Na kwana baba." Kaga bai sa abin da yake. Saboda haka waɗannan abubuwa duka ‘ya'yanmu sun samu kansu cikin irin su masu sayar da mana unguwa, ku haɗa su. A sa mai unguwa ya tsaya, a sa mai kansa ya tsaya, a sa chairman ya tsaya, ku haɗa kai ku gano masu sayar da ƙwayoyi. In kun gano su, ku kira ɗan sanda ku sanar da su ga masu sai ɓata hankula da kwakwalen 'ya'yanmu a unguwar. Na san me yi, in an kai shi wurin 'yan sanda, bayan kwana 2 ya dawo, ku ɗauke shi ku kai wurin jami'an, shi ne shugaban kulawa da sa ido akan harkokin ƙwayoyi. Ku ce wannan ya addabe mu, mun kai 'yan sanda sai ba da kuɗi ya dawo, kwana 2 je ya dawo. Ku ga menene janar zai ɗauki mataki a kai. Muna alfahari da su, mutumin kirki ne, ya tsaya ya ga cewa ya gyara wannan hanya. Allah ya taimake shi.
Amin.
Allah ya musu jagora.
Amin.
Allah ya sa a samu ire-iren su wanda za su tsaya don taimakawa 'ya'yanmu da al'umma su dawo cikin hayyacinsu.
Amin.
Mafi yawan mashaya ƙwayoyi a Najeriya, mafi yawan 'ya'yan musulmai ne. Inyamurai da sauran waɗanda ba musulmi ba sun gane cewa ba abin da za su yi su cuce mu, su hana mu karatun addini da karatun zamani, sai a turo wa 'ya'yan ƙwayoyi. Irin makircin da yanzu aka kulla mana a duniya a haɗa musulmi da musulmi faɗa. Wannan yaƙi da ake na Middle East, ai haɗin faɗa ne. Ya za a yi? An san akwai 'yan Shi'a, an san akwai Ahlus Sunna, to ya za a haɗa su faɗa?
Sai.
Yanzu ba maganar Shi'a da Sunna ba ne, yanzu faɗa ne. Shi kullum bayan buɗe ba ruwan shi da kai Shi'a ko Sunna, a yaya zai yi ga ba musulmi a ƙasa? Saboda haka bari a yi wani abu a jefa wani ƙasa tashin hankali, a jefa wani ƙasa tashin hankali, domin ku waye gari ku ya ku duka kuna ta magana rigimi tsakanin. Yanzu wannan faɗa Allah kaɗai ya san inda zai kare. Allah ka kawo mana ƙarshen sa. Allah ka kunyata waɗanda suka shirya don su ga al'umma musulmi suna zuba jinin su. Allah ka sa al'umma musulmi su gane cewa makirci ne aka yi don a cutar da su.
Amin.
Wajibi ne mu ta addu'a Allah ka kawo mana mana da wani. Saboda haka wayannan shaye-shayen ƙwayoyin da abubuwa da ake yi, dole mu tashi mu ɗauki mataki. To in mun ɗauki mataki, an yi wa'azi, da zarar an dawo ana tsaye da sallah kan lokaci, sai ka ga mai shan ƙwaya, mai shan giya, mai zinace-zinace, mai yin waɗansu abubuwa marasa kyau, sallar za ta hana shi. Hatta mai cin hanci da rashawa, mai corruption, in dai yana corruption, yana cin hanci, in yana sallah tsakanin da Allah, sai kaga sallar ta hana shi. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya shirye da mu baki ɗaya.
Amin.
To Allah madaukakin sarki yayin da ya yi magana akan sallah, ya umarci manzon Allah da yin sallah, sai da amincin Allah su tabbata gare shi, ya tashi cikin dare yana sallah da sauran sahabbansa, sallan dare. To wannan sallan daren sai da suka ɗauki lokaci suna yi. Da aka dawo Madina, sai Allah ya gane cewa abin ya yi tsanani gare su. Tun da farko Allah ya ce: "Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila." Ya kai annabi da ka lulluɓa, tashi kai sallan dare, sai dai ɗan ƙanƙanin lokaci kawai za ka huta. Sahabbansa ma suka tashi haka suke yi. To sai Allah ya gane, kuma dama ya san haka, ya san raunin bayinsa, ya san ba za su iya ɗaurewa akan haka ba, suna buƙatar hutu. To sai Allah ya biyo da wannan ayoyi na ƙarshen wannan sura, sai suka shafe hukuncin na farko na cewa wajibi ne a tsaya. Yanzu kana da option, in kana so ka tashi ka yi, in ka yi akwai lada, domin babu lokacin da za ka gana da Allah subhanahu wa ta'ala ka samu biyan bukatan ka irin lokacin sallah cikin dare. Shi yasa manzo Allah ya ce Allah ya ji kan mutumin da ya tashi yana sallar dare.
Amin.
Bayan ya tashi, matarsa ba ta tashi ba, ya tashe ta. In ta ki tashi, dan samu ruwa kaɗan ya shafa a fuskarta, ya lallabe ta, ce: "Tashi mu sallah, mu nemi yardan Allah, mu nemi biyan buƙata." Tana bayan sa ana sallah, su faɗi buƙatar zuwa ga Allah, sai kaga Allah ya biya musu buƙata. Idan matan ma ta tashi za ta yi sallar dare, mijin bai tashi ba, ta yi ta tashi shi a hankali, a hankali, a hankali, kada ta yi da ƙarfi kuma a samu matsala. In ta tashi shi bai tashi ba, samu ruwa ɗan ƙanƙani ta shafa fuskarsa a hankali, a hankali. "Mai gida, tashi, muna da buƙata wurin Allah. Ka san halin da muke ciki, ka san wahalar da kake yi, ka san kaza. Ga ƙofa ya buɗe yanzu. Allah madaukakin sarki yanzu da yake karɓar ibada, yake karɓar addu'o'i na bayansa. Tashi mu sallah."
Na'am.
In ta yi wannan da hikima, sai ka ga ya tashi. "Jagorance mu mu sallah." Ya tashi ya sallah.
Ya kai buƙatar zuwa ga Allah. Duk wanda duniya ta yi mishi ɗaurin has, ɗaurin sweet, ya ɗaurin yake? Sama ya ɗaure, ƙasa ya ɗaure. Wa zai kwance maka wannan? Sai Allah.
Allah.
Koma zuwa ga Allah. Shine yas'aluhu man fi samawati.
يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن.
Sai Allah ya ce mai
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Shi Allah subhanahu wa ta'ala da ake ce kuma wata mai shine yas'aluhu man fi samawati wa man fi ard, wanda duke sama, mala'iku duk shi suke roƙo, wa man fil ardi, wanda ke bayan ƙasa, dukkan halitta gaba ɗaya, kowa Allah yake roƙo, dukkan da mu da dabbobin mu da kowa da kowa. Shi yasa Alqur'ani ya ce tusabbihu lahu man fi samawati.
تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن.
Sai ya ce wa in min shay'in.
وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم.
walakin Saboda shi kaɗai cancanci a bauta mishi, samman nan guda bakwai duk suna mishi tasbihi, sama na tasbihi, tusabbihu lahu samawati sab'u wal ard, ƙasa ma na tasbihi, ba ma nan ba, da wanda duk ke bayan ƙasan na tasbihi, hatta dutse na tasbihi, ganye na tasbihi, dabbobi suna tasbihi, walakin la tafqahuna tasbihahu, ba ku iya gane wannan tasbihi suke, amma Allah ya faɗa. Saboda haka sai kenan kowa na roƙon Allah, kai ma ka koma ka roƙi wa Allah.
Allah.
To shine Allah madaukakin sarki ya umarci manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay layl. Allah yana sane cewa kana tashi kayi sallah cikin dare, eh, Allah ya san kana tashi kasa da sulusin dare, ma'ana kasa da one third. Allah ya sani kenan kana tashi kayi sallah cikin dare adana min sulusin, kasa da haka, wa nisfahu, kana tashi ma cikin dare ya zama rabin dare, wa thuluthahu, ko kuma kana tashi a sulusin dare, ko ka tashi kasa da haka. Kenan inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min kasa da sulusi, kasa da haka, ko kasa da rabi, kasa da tuta din duka na tashi, ba kai kadai ba, wa ta'ifatun min alladhina ma'ak, da waɗansu shashin wanda suka imani tare da kai. Kenan wato Allah madaukakin sarki ya san haka. Wannan akwai qira'atan, qira'o'i kamar ainihin wato guda biyu, wa nisfahu wa thuluthahu, akan nisfahu ɗin nan da thuluthahu qira'atan. Qira'a na farko shine ya ce wa nisfahu wa thuluthahu, ay taqumu nisfal layli wa thuluthahu, kana tashi rabin dare da kuma sulusin dare 1 bisa 3. Qira'a na biyu shine ya ce wa nisfihi wa sulusihi, rabin sa kana tashi, ai ya zama adafi ne a kansa, ai ala sulusin layli, akan ainihin wato tutar na dare. Wal ma'ana taqumu aqalla min nisfihi wa aqalla min sulusihi, kana tashi kasa da rabin dare da kuma kasa da sulusin dare. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusil layl wa nisfahu
ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك.
Inna rabbaka ya'lamu ya Muhammad, ya manzon Allah, lalle ubangijin yana sani annaka tusalli fil layl, cewa kana sallah cikin dare, taratan, wani lokaci, akalla min sulusai, ƙasa da ainihin wato tutar na dare, wa taratan tusalli nisfahu, wani lokaci kana sallan rabin dare, wa taratan tusalli sulfahu, wani lokaci kuma sulusi, one third na dare. Wa yusalli dhalika al-miqdar aidan, kuma har yanzu wannan sallan ana kaddara shi ba ma kai kadai ba, jama'atun min ashabil mu'minin, akwai jama'a daga cikin sahabbai mu'minai masu imani, su ma sun tashi suna irin wannan saboda koyi da kai. Shi yasa ma Aisha ta rawaito hadisi annan nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yaqumu min al-layl. Aisha tace manzo Allah ya kasance yana tashi cikin dare hatta tatafabbara qadamahu, har sai da kafan manzon Allah ya kumbura. Fa qalat Aisha, sai Aisha tace lima tasna'u hadha ya Rasulullah? Me yasa kake haka ya manzon Allah? Wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika.
Alhalin Allah ya gafarta maka duk abin da ka gabatar na zunubinka, wa ma ta'akhkhar, da abin da ka jinkirta. Kada sai manzo Allah ya ce, ya ki Aisha, afala uhibbu an akuna abdan shakura?
Allahu akbar.
Shin ba ki so ko bai kamata ce ya kamata ni in kasance cikin bawa mai godiya ga Allah? Ina so in ce wa Allah na gode da abin da ya mini na gafarta min zunubi na da na yi, da wanda ma ya na jinkirta zan yi, Allah ya gafarta mini, ai ya kamata in ce na gode.
Na'am.
Saboda haka manzon Allah ya yi haka. Akwai wani hadisi na Zaid bin Khalid al-Juhani radiyallahu anhu kala ya ce la'armuqanna salata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yana gaya wa sahabbai cewa yau zan nuna muku yadda manzon Allah ya yi sallah dare, sai na nuna muku yadda manzon Allah ya yi. Fa salla rak'atayn, da ya tashi sai fara yin sallolin raka'a biyu, khafifatai, masu sauƙi, ba tare da an yi karatu mai tsawo ba. Sai masalla rakatai, daga bayan su sai sallolin raka'a biyu, dawilatai, kuma masu tsawo, dawilatai, masu tsawo, dawilatai, masu tsawo. Kenan yayi biyu masu tsawo, biyu masu tsawo, biyu masu tsawo. Yace haka manzon Allah ya. Sun masalla rakatai, sai ya sake kuma yayi sallolin raka'a biyu, wa huma allataini qablahuma, wanda yake yayi su gabanin wa'annan na farko da yin kenan. Sun masalla raka'ataini wa huma duna allataini qablahuma, sai ya sake kawo wasu guda biyu kuma wanda ba su kai wa'annan masu tsawo, masu tsawo, masu tsawo guda uku ba, bai kai mai saukin nan kuma na farko ba.
Na'am.
Sai ya sake yin haka. Sun masalla rakatai, sai ya sake raka guda biyu, wa huma duna allataini qablahuma, wanda ya yi su kuma ba su kai wa'annan da ya yi na ƙarshen ba. Sun ma'auta, sannan kuma sai ya yi wutiri. Fa zalika 13 raka'at, shine ya hada ya zama to raka'a 13. Saboda haka yake kun ga yadda manzon Allah ya. Huzaifa kuma, Huzaifa ibn Yamani radiyallahu anhu ya ce qala sallaitu ma annabi sallallahu alaihi wasallam zata lailatin. Yace wata rana, wani dare na yi sallah tare da manzon Allah.
Na'am.
Sallah da amincin Allah su tabbata gare shi. Sallaitu ma annabi sallallahu alaihi wasallam zata lailatin faftataha al-baqara, sai manzon Allah da ya karatun Fatiha sai ya buɗe suratul Baqara, manzon Allah ya fara karanta. Qultu, Huzaifa ibn Yamani ya ce ina gefen manzon Allah sai nace yarka'u inda annabi in ya kai ayoyi guda 100 zai rukuni. Summa maza, sai ya ga manzon Allah ya wuce aya 100. Fa qultu yusalli biha fi rak'atin, sai nace a'a, ina tsammani annabi zai sallah ne da raka'a guda ya karanta Bakara baki ɗaya. Na tsaya na kallo. Fa qultu, sai na ji manzon Allah ya wuce bakaran gabaki ɗaya ya karance ta har ƙarshe, tun daga farko har ƙarshe, bai yi rukui ba. Qultu yarka'u biha, sai nace to zai yi ainihin wato yi ruku'i. Sai manzon Allah bai ruku'i ba, yana tsaye a raka'a ɗaya ya karanci Bakara. Sun maftataha nisa, sai ya tsallake suratul Ali Imran kenan. Annabi sai ya koma suratul ina? Nisa'i.
Nisa'i.
Faqara, sai manzo Allah ya karanta suratul Nisa'i. Sun maftataha, sannan kuma sai ya sake komawa kuma bayan ya gama karanta ta sai ya sake dawowa Ali Imran.
Na'am.
Faqara'aha, sai annabi ya karanta ta kenan, bai yi a jere ba. Da ya gama Bakara sai ya karanta ina? Nisa'i. Sai ya sake dawowa kuma ina?
Ali.
Ali Imran. Faqara'a, sai karanta. Ya qara'u mutarassilan, yana karantawa kuma mutarassilan, ma'ana daki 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 daki. Idza marra bi ayatin fiha tasbihun sabbaha, in annabi ya wuce wani aya da ya magana akan tasbihi sai ya ce annabi ya subhanallah, sai ya tasbihi saboda wannan aya ya umarni da tasbihi. Wa idza marra bi su'alin sa'ala, in annabi ya wuce kuma aya da ya magana akan wani roƙo sai ga annabi ya tsaya ya yi roƙo. Kenan karatun daki daki cikin nutsuwa, in ya ga ayan tasbihi ya tasbihi, in ya ga ayan roƙo sai ya roƙo. Wa idza marra bi ta'awuzin ta'awwaza, in ya ga wani abu kuma neman tsari sai annabi ya nemi tsari. Summa raka, sannan daga nan sai manzo Allah sai ya yi. Fa ja'ala yaqulu, sai na ji yana cewa subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, yana faɗin subhana rabbiyal azim a cikin rukuninsa.
Na'am.
Fa kana ruku'uhu nahwan min qiyami, Yace ruku'un annabi ya zama kwatankwacin kai ka ce kamar tsayuwar sannan da ya karanta Bakara da Ali Imrana da Nisa'i da Ali Imrana, sai da ya ruku'i kuma yana tsaye a cikin ruku'in mai kama da haka. Sun makara sai annabi ce sami Allahu liman hamida, sai ce sami Allahu liman hamida. Sun makama dawilan qariban mimma raka, ya tsaya kuma gwargwadon tsayuwan kai ka ce kusa da tsayuwan da ya yi na wannan karatun Bakara, Nisa'i da Ali Imran.
Na'am.
Sun masajada, sai manzo Allah ya yi sujada. Fa qala subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, fa kana sujuduhu qariban min qiyami. Sujadarsa sai zama kusa da tsayuwarsa da ya karatu Bakarar nan da Nisa'i da Ali Imran. Kaga kenan wannan shine abin da manzon Allah ya yi a wannan ainihin wato sallah. Malamai suka ce menene manzon Allah yake so ya koya maka nan? Yana so ya koya ma cewa ko da baka haddace Qur'ani baki ɗaya ba, za ka iya tashi ka yi sallan qiyamul layli, ba sai ka jero daga Bakara, Ali Imrana, Nisa'i ba. In ka fara Bakara, kaga za ka iya yi da Bakara, ka yi Bakara. In ka tsallaka ka shiga Nisa'i, ba laifi kai ba a lokacin da kake dama baka yi haddan Qur'ani baki ɗaya ba, wani da wannan kai, sai kai wannan, sai ka tsallaka ka koma wancan, daga nan ka sake koma wannan, kamar da manzon Allah yayi. In kai babu zargi don a koya maka wannan. In kai ƙasa da haka babu zargi. Amma idan kana salloli na farilla, abinda aka rawaito sunna na manzon Allah shi in ya fara karanta sura sai ya sauko kuma na ƙasa da ita, sai ya sauko na. Amma in yana sallar nafila irin wannan sallar dare, an ga yakan yi haka kamar yadda wannan bayani ya gabata.
Na'am.
Abdullahi dan Mas'ud cikin sakatarorin manzon Allah, ina da abincin Allah su tabbata gare shi, ce sallaitu ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na yi sallah tare da manzon Allah, fa atala, sai manzon Allah ya tsawaita karatu, hatta hammamtu bi amri sau'in, ai hatta hammamta bi amri sau'in qila, sai ce har sai da na zato ko sai da na ƙoƙarin in yi abin da zai zamanto abin kunya, domin lokacin da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya yi wannan sallah da dogon karatu, sai da na zamanto na yi niyya in yi wani abin kunya. Sai aka tambaye shi da shi, aka tambaye shi wa ma hammamta bihi, menene kai niyya na abin kunya? Qala hammamtu an ajlisa wa ada'u. Yace wallahi na niyya in zauna kawai in bar annabi na karatun sallan a tsaye, in ƙyale shi, ni dai kawai ba zan iya ba. Yace saboda haka ko inda na yi wannan da an yi abin kunya.
Allahu akbar.
Saboda haka sun kenan ya nuna manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi waɗannan salloli, in yana sallah shi kadai yakan tsawaita. Wannan ya gwada mana in liman ne kai, in kai gangaren ne mahaddacin Qur'ani irin Alarma Nasiru Gwandu, in ka tashi a raka ɗaya za ka iya sauke Qur'anin gaba ɗaya, ka sauke kai kadai ne. Amma in akwai jama'a bayan ka, kasan akwai dattawa, akwai masu rauni, akwai masu bukatu, akwai wanda yanzu ana sallah yana Allah Allah idan zai tafi neman fafutuka.
Na'am. Allahu akbar.
Akwai wanda an yi wanda in an tsaya har a idar da sallah bai sarka nawa akai ba, hankalinsa na wani wuri. Saboda haka dole a dubi waɗannan masu bukatu in ana sallah a matsayinka da liman, akwai mabukata da yawa waɗanda aka yi haka an tausaya musu. Saboda haka Qur'ani ya gwada mana, wato Allah subhanahu wataala ya san cewa sahabbai ba za su iya sanin lokacin nan iyakantacce na rabin dare da ɗaya bisa ukun dare da sulusin dare, ma'ana da kuma sulusai ɗin nan tutar na dare ba. Saboda haka ba za su iya ba. Wallahu yuqaddiru al-laila wan nahar.
Wallahu yuqaddiru al-layla wan nahar.
Allah shi ke kaddara lokuta na dare da rana. Lamma kana tahrirul waqti al-ma'mur bihi mashaqqa 'ala an-nas, zai zamanto mai nauyi ne akan mutane. Akbar annahu sahala alaihim fi dhalika, sai Allah ya ba mu labarin cewa ya kawo musu sauƙi, domin wallahu yuqaddiru al-laila wan nahar ya'lamu maqadirahuma. Allah shi ya san yadda lokacin dare da rana yake, kuma wani lokaci ne ɗaya bisa ukun dare zai fara, wani lokaci ne rabin dare zai fara, wani lokaci ne cutar dare zai fara. Saboda haka Allah shi ya san wannan. Wallahu yuqaddiru al-laila wan nahar alima an lam tusuhu fataba alaikum.
علم أن لن تحصوه فتاب عليكم.
Ai alima Allah subhanahu Mu'minun, Allah ya sani ya ku mu'minai, annakum lan tudiqu taqdira ma tuliba minkum, ba za ku iya ku ainihin wato sani irin abin da aka neme ku da shi ku yi sallah a lokaci na 1/3 ko 2/3 ko rabin dare. Allah ya san ba za ku iya ba, ilman wa amalan min ghairi ziyadatin wala naqsin. Allah ya san ba za ku iya kaddara shi daidai ba. Saboda haka fa zaka a wannan lokaci Allah subhanahu wataala sai ya zamanto ya gafarta muku, ya ainihin wato kawo muku sauƙi. Fataba alaikum, Allah ya karɓi tubanku, ya ba ku dama ku tsaya ku yi sallah a lokacin da kawai kuke iyawa. Saboda haka fataba alaikum, sai ce me? Faqra'u ma tayassara.
فاقرؤوا ما تيسر من القرآن.
Allah ya ce faqra'u ma tayassara min alquran, ku karanci abin da ku sauƙi kawai daga cikin ainihin wato alqur'ani. Ma'ana Allah subhanahu wataala ya san cewa za ku iya yin abin da kuke iyawa ne kawai, don haka ku yi abin da kuke iyawa. Fasallu, faqra'u ma tayassara min alquran. Anan ba ana nufin karatun qur'ani ba ne, a fasallu ayyuhal mu'minuna ma tayassara lakum min al-layli duna tahdidi. Ku yi sallan nan gwargwadon abin da kuke iyawa ba tare da yanke lokaci ba, domin yuridullahu bikum al-yusra wala yuridu
الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر.
Allah yana nufin sauƙi, bai nufin tsanani gare ku. Yuridullahu an yukaffifa ankum.
يريد الله أن يخفف عنكم.
Saboda me?
وخلق الإنسان ضعيفا.
Wa ma ja'ala alaikum fi dini
وما جعل عليكم في الدين من حرج.
Allah bai sanya muku tsanani cikin addini ba. Saboda haka faqra'u ma tayassara min alquran, ay fasallu ayyuhal mu'minuna ma tayassara lakum min al-layl duna tahdidi. Ku yi abin da ya sauka gare ku na yin sallah ba tare da iyakancewa ba. Insha Allah sai ku za mu karasa. Allah ya sarki ya sanya albarka.
Amin.
Allah shi mana jagora. Allah shi kara ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa ta mu.
Amin.
Allah ka mana maganin abokanan gaban waɗanda suke nema sai sun sanya damuwa a cikin al'ummar musulmi a ko'ina suke a duniya.
Amin. Amin.
Allah ka mana maganin su. Allah ka kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa ta mu. Allah subhanahu wa ta'ala ka haɗa kan al'ummar musulmi, ka yaye mana bakin ciki, ka yaye mana damuwa, karɓa mana ainihin wato ibada.
Amin. Amin.
Wannan wata ne da ake so a dage a ta yin addu'o'i, mai ta addu'a. Wannan rigima na ainihin wato Middle East, wannan rigima maganinsa addu'a.
Na'am.
Allah zai mana maganinsa.
Amin.
Allah ya kawo mana sauƙi.
Amin.
Halin da muke ciki a Najeriya, abin da ke zai mana magani addu'a. Mu koma zuwa ga Allah, mu ta istighfari kuma mu gyara ayyukanmu. Allah rahma a cika mana da addu'a.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك.
آمين.
اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد.
آمين.
نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق.
آمين.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم عليك بالذين يعذبون المسلمين أينما كانوا وحيثما صاروا بمشارق الأرض ومغاربها. اللهم عليك بأعداء الإسلام. اللهم فرق جمعهم وشتت شملهم وأرهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب، اهزم جميع أعداء الإسلام. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام. نسألك الأمن والعافية في بلادنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم وفق جميع ولاة المسلمين. اللهم وفقهم لما تحب وترضى برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Allahumma amin. Allah jawo.
Amin.